Bismillahir Rahmanir Rahim. Ki alheri ce, kashi na shida. Tabbas ta san duk cikin sarƙoƙinta ba wadda ta kai ta Hafiz daraja. To ya za ta yi tunda ya buƙaci abin shi? A fili ta ce, Allah ya kyauta. Zuciyarta ta shiga wasu wasan gaya wa Habib. Ta haddasa fitina tsakanin su? Balle shi Habib da ke matuƙar son Hafiz, ko Zaid baya so haka. Kuma ba ta son wani abu ya ƙara shiga tsakaninta da Hafiz, da tsakaninta da Allah tsoron shi take ji. Yanayinsa na ba ta tsoro. A ranta ta ƙudur cewa ba za ta gaya wa kowa ba, idan ta yi wari sa ji. Ta ɗauki blanket ɗinta ta datso ƙofar ta yi ɗakin mai gidanta. Da sassafe Hafiz ya je kasuwa don sai da sarƙar nan. Kasancewa tsadaddiyar sarƙa ce tun shekara 5 da suka wuce, da aka auna kaɗan ne bata cike miliyan ba. Dan ₦910,000 aka siya. Hafiz ya cire 650,000 ya ba ɗan Malaysia, ya riƙe sauran da niyyar zai je Lagos gambling, wataƙila ya ninka kuɗinsa sau biyar. Matashi ne kimanin ɗan shekara 22 ya sallama a ƙofar falon Habib da ke zaune shi da iyalansa. Habib ya ɗago kai tare da amsa sallamar. Kallon shi kawai yake yana son tuno fuskar. Aisha ta miƙe ta ce, "Zaid." Rafik ya saki ihu da ƙarfi, da gudu ya nufe shi ya rungume shi. Shi ko Zaid ya ɗaga shi sama yana, "Oyoyo my boy, I missed you so much. Hey, look at you." Rafik ɗan shekara 7 ya ce, "Welcome home, Uncle Zaid." "Thanks, son. Ina baby Rafi'a?" Cikin Hausa shi da bata fita da Fike ce, "Ga ta can tana fushi wai ka ɗauke ni." Zaid ya sauke shi ya ce, "Oh my baby, come here." Da gudu ita ma ta zo ya ɗauke ta suka ƙarasa shiga falon. Sai da ya durƙusa ƙasa ya gaida Aisha da ke faman jera mishi sannu da zuwa. Kafin ya kalli yayin nashi ya ce, "Barka da rana, yaya." Habib baki sake kamar soko yake kallon Hafiz. Kwata-kwata ya canza kama. Kama wanda aka yi wankan inji, ya yi jajir ya yi kyau. A taƙaice suka gaisa. Kafin ka ce kwabo Aisha ta cika gabansa da abinci da kayan sha. Kamar daga sama Hafiz ya faɗo falon. Da zai dai fara cin karo, kamar wanda ya gamo da aljani ya saurin juyawa. Ashe Habib na kallon shi. "Hafiz, ina za ka? Baka lura da ɗan uwanka ba ne?" Baya da zai yi dole ya dawo. Wani murmushi ne akan fuskar Hafiz mai wuya fassara ya ce, "Hello brother, it's good to see you again. Welcome home." Zai da haɗiye yahu ya shiga tunanin baya. Komai ya dawo masa sabo. Ya sake haɗiye wani baƙin yahu. Bai san murmushin da Hafiz ke yi na meye ba. A ran shi ya ce, "Allah ka yi min tsari daga sharrin mai sharri." A fili ko ya ce, "Thanks, it's good to see you too." Bayan shekara ɗaya, Zaid ya gama bautar ƙasar shi a shekarar shi ta 23, Hafiz kuma a shekara 24. Zaid ya zama wani haɗaɗɗen guy. Tun yanzu mata ke ta kawo mishi hari. Aisha ta mishi maganar masa sai ce sai yayi settling. Rafik da Rafi'a na ta zuwa makaranta. Da aji ɗaya Rafik ya wuce Rafi'a. Dukkaninsu Allah ya musu baiwa ƙoƙari. Kan uban can. Hafiz ya lailayo wata ashar. Wa nake gani kamar Anas? Anas da ya koma giant, giya ta huda shi dariya ya ce, "Ni ne fa." Hafiz ya diro daga kan mota suka rungume juna. Rai kan garai? Rabona da kai tun kafin in dawo Najeriya. Kuma na yi ta kiran waya ka bata shiga. Gashi ban san gidanku ba dai na je. Wai duk abin nan Hafiz bai san gidansa Anas ba. What a fool. Anas sai dariya ya ce, "Wallahi na koma Port Harcourt da zama. Can nake sana'a." Hafiz ya yi shewa. Da kyau maza. Wani wace iriyar sana'a ce da ta transforming ɗinka lokaci guda? Duk ka koma wani don. Anas sai dariya ‘yan bariki ya ce, "Abin sirri ne." Hafiz ya ce, "Haba mutumina, kar ka min haka mana. Ka faɗa min hanyar samu nima in ƙaru." Anas ya ce, "Za ka iya?" Ko ma menene zan iya in har ana samun kuɗi. Haka ne, ka san sai da kuɗi ake neman kuɗi. Akwai kuɗi a gurinka? Hafiz ya ce, "A'a babu, kamar nawa kake buƙata?" Anas ya ce, "Half million." Hafiz ya ce, "Ba matsala, zan samu hanya like always." Rana dubu ta ɓarawo. Babu inda yayi zai ajiye wata safe ɗinsa da wata kadara in dai ba a banki ba, to definitely a office ɗin kusa da ɗakin baccinsa ne. Tunanin Hafiz kenan. Ya zai iya shiga ciki ba tare da kowa ya gan shi ba? Anas ya kira don shawara. Anas ya ce, "Kar ka damu, ina da master key ɗin da zai buɗe kowace ƙofa. Kawai dai bari sai daren, sai na zo mu yi operation ɗin tare." Da daddare misalin ƙarfe 12 na dare, Anas da Hafiz ba su sha wahala shiga personal office ɗin Yaya Habib ba. Suka shiga neman nema. Hafiz ya janyo wata drawer. Sai ga wani tamfatsetsen agogon Swatch ya faɗo, murna ta kama shi. Drawer ta biyu kuma wani safe ne da ɗan ƙaramin kwaɗo a jiki. Hafiz ya ce, "Anas, look what I've found. It got a small lock." Anas sai dariya ya ce, "Worry not, I got a small key." Nan da nan ya ɗauko wani ɗan ƙaramin mukulli ya miƙa wa Hafiz. Yana sawa kuwa tsaf kwaɗon ya buɗe. Wani buɗe safe ɗin suka ji gam, ya nuna musu insert password. Hafiz ya yi murmushi ya typing Habib Lema, lock ya ki buɗewa. Ya yi typing Habibullah, incorrect password. Ya yi tsaki ya typing Habib. A nan wani alarm ya fara. Anas ya ce, "Me matsalar? Dama baka san password ɗin ba?" Cikin baccinsa ya ji alarm mai ƙarfi. A firgice ya tashi dan ya jima da kwantawa.
Ya kunna bedside lamp. Ya duba gefen shi ya ga Aisha na bacci. Still kuma ƙaran na ƙara yawa. Wayar shi ya shiga lalube, dan a zaton shi alarm ɗin wayan ne. Duk da bai yi tunanin ya yi setting alarm ba, ya duba ya ga ba wayar bace. Ya dan fara bubbuga Aisha dan ƙaran na ƙara yawa. Ta tashi tana matsitsike ido. Ya dai daɗin Rafiq? Ya ce, "Aisha, tashi ki kashe alarm ɗin wayarki." Cikin mamaki ta ce, "Alarm dai?" Ta kalli agogon ɗakin ta ga 12:40. Ta ce, "Kai, a'a, ban sa wani alarm ba." Habib ya sauko daga kan gado. Nan ya ji ƙara ta gurin bedside drawer ɗinsa ne. Ya ɗan matsa gurin, zuciyarsa ta ayyana mishi briefcase ɗinsa. Da sauri ya nufi briefcase ɗin. Dan ba tantama wani alarm ɗin safe ɗin ne. Da sauri ya buɗe pin code ya ɗauko wani ɗan ƙaramin mashin kamar iPad. Aisha ta dawo kusa da Habib tana faɗin, "Ba mu kaɗai ba ne a gidan nan. Ka hanzarta kiran police." Ya ce, "Aisha, ko ma waye wannan, a cikin me yake? In ba haka ba waye san ina da office a cikin gida?" A zuciyar shi ya ayyana Zaid ne. Ai kuwa zai ɗauki mummunan mataki akan Zaid. A fili ya ce, "Ba zan kira police ba, zan iya handling wannan da kaina. Idan na ce miki Zaid na da halin banza ba za ki yadda ba. Bari na nuna miki proof." Wasu lambobi ya daddanna a jikin mashin ɗin, sai ga fuskokin Hafiz da Anas sun bayyana. Suna ta fama ana saka incorrect password. A hankali Habib ya furta, "Hafiz, no, it can't be." Aisha ko bata yi mamaki ba. "Ni ban san daga ina matsalar nan take ba, amma for sure yaye sunayen me yake sakawa as password. Misali kaga zai yi naming password after owner ɗinsa. Kaga kamar sanda na ɗauki safe ɗin Zaid. Karan farko na saka Zaid Lema, safe ya buɗe. To ban san me yasa wannan yake buɗewa ba. Na saka Habib, na sa Habibullah, duk sun ki buɗewa. Could it be possible sunan first son ɗinsa ne? Rafiq? Yes, that's it. We are rich, bro. Password ɗin is Rafiq." Habib na jin haka ya zabura a guje ya ce, "Shikenan Aisha, sun gano password ɗin." Da ƙarfi Habib ya ce, "Hafiz!" Sai da gidan ya amsa. Ihun da Habib ya yi ne ya tashi Zaid daga bacci. Da sauri ya fito daga ɗakin baccin shi, ya yi cikin gidan don ya san tabbas ba lafiya ba. A kiɗime Hafiz ya ce, "Akwai matsala." Anas ya ce, "Mu ware kawai." "A'a, it's too late. Let's just act smart." Daidai nan Habib, Zaid da Aisha suka shigo ɗakin. Zaid ya damƙe Anas. Habib kuma bai san ya sha kuma wuyan rigar Hafiz ba. "What have you turned yourself to? A monster? A heartless selfish person? Me yasa ka ɗauke safe ɗin Zaid bayan kowa an bashi kasansa? Ka ƙulla masa sharrin wai shi ya ɗauke. Wannan wani irin cin zali ne?" Zaid ya kalle su cikin rashin fahimta. "Wow. Wani safe aka ɗauke nawa?" Cike da borin kunya Hafiz ya ce, "Ban san me kake magana a kai ba. Let me go." Habib ya kai mishi naushi a baki. Ya ja wuyan rigar shi har bakin TV ɗin office ɗin. Ya kunna. Ya ƙara jan shi har gaban safe ɗin ya saka password ɗin. Safe ya buɗe. Ɗan ƙaramin security camera da aka jona a jikin safe ɗin Habib ya danna. Sai ga fuskokin Hafiz da Anas tun da suka shigo office ɗin. Duk abubuwan da suka faɗa sai da suka gani kuma suka ji kamar a fim. Zai da dinga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai san sanda ya saki Anas ba ya nufi Hafiz cikin zafin nama. Anas na ganin haka ya arta a guje. Zaid na zuwa ya daga hannu ya fuska wa Hafiz mari har kala biyu. Ya nuna shi yana faɗin, "How dare you, Hafiz? Dama kai ka ɗauki akwatin nan ka ce ni ne? Ka sa yayi ya tsane ni? Ka sa ni cikin halin kunci? Hafiz, me na maka? Ni da a ce kana son kuɗin nan wallahi zan mallaka maka halak malak. Ba sai ka biyo min ta bayan gida ba. Hafiz, I won't forgive you." Hafiz ya fashe da dariya cikin borin kunyar da aka ce da hauka ake naɗe ta. Ya ce, "So what? Now that you know my deepest secret, what are you going to do?" Eh? Ya kalli yayan nashi. "Me za ka yi, Habib Lema? Hand me over to the police? Go on, dama baka taɓa damuwa ba ai. Ka kira min polisawa su tafi da ni. Kaga kuwa ba wani abu ba ne dan ɗan kishi ya tura kaninsa gidan kaso." Zai dai ce, "Kar ka damu Hafiz, ai daga nan police station kai. Na ga you are eager ka ganka behind bars." Hankalin Habib ya tashi matuƙa, ba zai taɓa tona asirin gidansu ba. Haɗa Hafiz da police kamar tona marigayi mahaifinsa asiri ne. Habib ya kalli Zaid ya ce, "Zaid, so kake Hafiz ya biya ka kuɗin kadararka da ya sata?" Zaid ya ce, "Ni ba abin da zan yi da su. Buri na Allah ya ji kan mahaifana, ya ji kan ƴan uwana." Habib ya ce, "Madalla, let him go." A tare Hafiz da Aisha suka ce, "What?" Habib ya ce, "Hafiz is our family. Kar mu tona junan mu asiri, mu taya shi da addu'a shari'a." Zaid bai tanka bai bar office ɗin. Aisha ta bi bayan shi. Habib ya kalli Hafiz cikin sanyin murya ya ce, "Je ka kwanta, it's late." Hafiz kunya da tausayi suka lulluɓe shi. Ya sa hannu cikin aljihunsa ya ciro agogon Swatch ɗin da ya sata, ya miƙa Habib ya ce, "Da a ce baba na da rai, na san yau zai yi alfahari da kai yaya." Habib ya sa hannu ya amshi agogon ba tare da ya ce komai ba. Shi ko Hafiz ya sauka ƙasa zuwa ɗakin baccinsa. Cikin dare Hafiz ya tattara kayan shi tas, ya ciro wayar shi ya kira Anas. A tsorace Anas ya ɗauki wayar. "Hello matsoraci, kana ina?" Anas ya ce, "Kai kaji yadda hanjina suka kaɗa? Na mugun tsorata." Hafiz ya yi tsaki ya ce, "Kai da Allah ni zo ka ɗauke ni, ina nan ina jiran ka."
Anas ya ce, "Wa, ba dai ni ba, bari na turo maka Iskale kawai." Cikin mintuna kaɗan Iskale ya kira Hafiz ya ce mishi yana waje. Hafiz ya kwashi kayan shi da ƙyar ya fita waje. Iskale ya taimaka mishi. Mai gadi na tsaye yana kallon ikon Allah. Farar takarda Hafiz ya ciro daga aljihunsa ya miƙa mai gadin ya ce, "Ga wannan ka bawa yayi ko Zaid da safe." Mai gadin ya ce, "Oga Hafiz, ina zaka je da daddaren nan? Biyu ta kusa fa." Bai amsa shi bai shige mota, Iskale ya ja motar. Tare suka dawo daga sallah asuba, tun a hanya ba wanda ya kula wani. Zaid fushi yake yi da yayan nashi akan abin da ya faru da daddare. Hafiz ko ya san dole ran shi ya ɓaci. Dan bai kyauta masa ba da bai ɗauki hukunci akan Hafiz ba. Zaid ba zai gane ba, bai san halin mutane ba. Ana iya cewa dan ba uwarsu ɗaya ba ne ya tura Hafiz prison. Amma zai mishi bayani idan ya sauko. Suna shiga gida mai gadi ya ciro takarda ya miƙa wa ogan shi Habib ya ce, "In ji Hafiz, jiya ƙarfe 2 ya bar gidan nan." Hannu na rawa Habib ya warware takardar. Zaid har yayi gaba ya dawo dan yana son jin me Hafiz din ya rubuta a wasiƙar. A bayyane Habib ya fara karantawa. "I know I'm a disgrace to this family, which is why I left you. Na bar ku, zan shiga duniya. Kar ku neme ni. Ku mance kuna da wani ɗan uwa mai suna Hafiz. Ba zan bari ku ƙara gani na ba. Ku shafe Hafiz Lema daga cikin babin rayuwarku. Saboda Hafiz Lema doesn't exist. Enjoy your lives without me, brothers." Ba Habib ba, hatta Zaid sai da hankalinsa ya tashi. Tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa sai Allah, jini ba wasa ba ne. Nan da nan Zaid ya fara hawaye. Da gudu ya shige ɗaki, Habib ya bi shi. Zaid ya ɗauko wayar shi ya shiga neman layin Hafiz. Sai da ya mishi miss calls kusan nawa kafin ya ɗauka. A dake ya ce, "Ya aka yi ne, Zaid?" Zaid na kuka ya ce, "Don Allah Hafiz ka dawo, kar ka bar mu. Wallahi na yafe maka, ka dawo. Kuma na maka alƙawarin za mu manta da komai kaman bai faru ba, don Allah. Muna buƙatar ka." Hafiz ya fashe da dariya ya ce, "You don't need me oh. Idan na tsaya zan ci gaba da yi muku barna ne, gara kawai na nesa da ku. Kar ku sha wahalan nema na, dan ba za ku taɓa binciko ni ba." Zaid ya fashe da kuka. Habib ya saurin karɓar waya kara a kunnen shi. "Hafiz, ka saurare ni." Hafiz ya katse shi. "Yaya, kar ka ɓata bakinka, I have decided. Be happy, brother." Kafin ya ce wani abu Hafiz ya latse wayar. Habib ya shiga neman layin ya ji switch off. Ashe Hafiz fito da sim ɗin ya yi tauna a bakinsa ya zubar. Bayan shekara 15. Gidan Alhaji Habib Lema cike makil da mutane, da alama biki ake yi. Hajiya Aisha na hango zaune akan gado cikin wani tsadaddan les, kamar wata yarinya 'yar shekara 20. Sam girma bai nuna a jikinta ba. Shigowa ake yi ana mata barka an ɗaura aure lafiya. Wasu mata suka shigo suna faɗin, "Ina uwar ango take? Ta je ta fito mana da amarya." Ta tashi tana dariya tana faɗin, "Ni da kaina?" Suka ce, "Ke fa da kanki, maman Zaidu, tunda da bakin ki kika ce Zaidu ba ƙani ba ne, ɗa ne." Ta yi dariya ta nufi inda aka tanada domin amarya da ƙawayenta. Ta shiga da sallama suka amsa. Ta ce, "In ce dai kun gama kintsa min amaryata?" Ga baki ɗayansu suka yi dariya. Amarya Safiya ta sunkuyar da kanta. Anta Aisha ta nufe ta ta ɗago kanta ta ce, "Masha Allah, Safiya kin yi kyau. Kuma je filin launching ɗin, an tattara amarya kawai ake jira." Ango Injiniya Z Lema ne suka shigo filin launching da abokanansa, inda aka tanada domin su suka nufa suka zauna. Amarya ma aka rako ta har gurin angonta. Bayan Anta Aisha ta buɗe taro da addu'a, ta yi wa manyan baƙi sannu da zuwa. Ta koma ta zauna kusa da mijinta Alhaji Habib Lema. DJ ya kunna kiɗa, gida ya kaure da sauti. Gudu yake yana bangaje mutane, babban burin shi ya gan shi a tsakiyar filin rawa. Malesh na kwalla mishi kira kan ya bar gudu ya ki, har hular shi ta faɗi. Malesh ya ce, "Kaga hularka ta faɗi, ka tsaya ka saka." Ina, san bai ji ba. Sanye yake da kaya komai iri ɗaya na ango, wato farar shadda kaftan mai malin malin. Yana zuwa filin rawa ya wani cibirki, ya fara kallon kowa one by one. Ya juya ya kalli mamansa ta girgiza masa kai alamun kar yayi. Ya kashe mata ido ɗaya. Babansu kuma murmushi ya masa. Ya kalli Uncle Zaid ango. Ya ɗaga mishi gira alamun go ahead. Haba, kamar wanda aka sa wa batir. Ya fara takun shi daidai da sautin kiɗan. Abin bai mishi ba sai da ya cire malin malin ɗin shi. Ya wulla Malesh ya ci gaba da rawar shi yana yin gaba yana baya. Ango zai ce ma amarya shi, "Kin ga yadda mutumin ki yake rizgar rawa ko?" Da yake kanta a ƙasa yake, sai ta tambaye shi wane ne. Zaidu ya ce, "Waye in ban da Rafiq?" Amarya ta ɗan ɗago kai ta ga tabbas Rafiq ne ke wannan cashewar. Wuri ya ɗauki sowa. Rafi'a ta tashi cikin takunta ta biyo Rafiq filin rawa tana mishi liƙi. Shi ko rawa yake yi iya ƙarfinsa. Sai da zai da mishi alamun ya isa haka sannan ya tsagaita. MC ya fara gabatar da shirin biki. Rafiq ya ba da tarihin ango. Biki ya yi biki, an ci an sha an gwangwaje. Rafiq da Rafi'a sun taka rawar gani. Shi ma ango ba a bar shi a baya ba, don sai da Rafiq ya sa shi rawar dole. Aka yi hotuna sannan suka yi family photo. Washe gari aka ɗaura aure, aka kai amarya gidanta da ke Kaduna unguwar Rimi. Kasancewar a can Zaid yake aiki.
Part ɗaya aka ware wa Rafiq a gidan Zaid, don haka suke kamar abokai. Ba za ka gansu ka ce kawu da ɗan shi ba ne. Rafiq ɗan dangi ne. Duk inda ya gifta sunan shi kawai zaka ji ana kira. ‘Yan uwa da abokan arziki, manya da yara, kowa Rafiq. Tabbas Rafiq yana da farin jini. Ba don komai kuwa saboda sauƙin kansa, ba ruwan shi da zaɓen wanda zai yi mu'amala da shi. Kowa nashi ne. Yana da son mutane da son wasa, gashi da jan tsokana. San ba shi da kyamar talaka a tsarin rayuwarsa. Rafiq fari ne wanda bai cika tsaho ba, bai cika gajarta ba, ɗan daidai, bai da kauri sosai. Kyakkyawa ne ajin farko. Har abokansa na masa kirari da "All ladies eyes on you." Duk budurwa mai ji da kanta tana so a ce ita budurwar Alle mace saboda ya haɗu. Arzikin baban shi bai sa shi girman kai ba ko kaɗan. A makaranta ma haka yake. Kullum suna cafeteria shi da abokin shi Malesh. Malesh abokin Rafiq ne tun suna secondary school. Abotan Rafiq da Malesh ne yasa iyayensu suke zumunci. Idan ka ga mami da momin Malesh, za ka ɗauka 'yan uwan juna ne. Malesh is his partner in crime. Idan suka yi laifi, Uncle Zaid ne yake hukunta su don ba sa jin magana. Duk wani party sai sun je sun sha rawa, sai dai Allah ya takaita ba sa shaye-shaye, ba sa bin mata, amma 'yan matansa sun fi 50. Dan shi Rafiq kafin ya ce yana so an riga cewa ana son shi. Irin matashin nan ne wanda bai da wata matsala a rayuwa, kowa nashi ne. Kar ku yi zaton Rafiq baya mai da hankali akan karatun shi, to ba haka ba ne. Duk department ɗinsu na biochemistry ba kamar Rafiq. Lecturers kan ce idan akwai abin da ya fi 5 points, to tabbas Rafiq zai bige shi. Irin su ne ake cewa always ahead of the lecturers saboda ƙoƙari. Allah ya ba Rafiq ƙwaƙwalwa, both ilimin addini da na boko. A shekarar shi ta 16 ya sauke Alƙur'ani mai girma, ya kuma shiga jami'a. Yanzu haka yana da shekara 20 cif cif, kuma bana zai gama jami'a. Rafi'a kuma tana karanta sociology, tana aji biyu. Ba su fiye shiri da Rafiq ba, don ita shiru-shiru ce, shi ko ta tsokanarta. Rafi'a kyakkyawa ce, bata fiye son magana ba. Amma in dai Rafiq yana gida to dole sai ya sa ta magana da yawan surutun shi da tsokana da yake yi. Tun ba ta biye mishi har ta fara biye mishi. Da ya mata take ramawa. Idan kuma abin ya fi karfinta sai ta je ta faɗa wa mami tana kuka. Mami kuma ta yi wa Rafiq faɗa. Hakan ba zai sa gobe ya fasa tsokanar ta ba. Gidan Habib Lema gida ne da aka gina shi cikin so, aminci da yardar juna. Suna matuƙar son junansu, ba su da matsalar komai. Hajiya Aisha, wacce yaranta suke kiranta da mami, ta tsaya tsayin daka gurin tarbiyyar yaranta bisa tafarkin addinin Musulunci. Tun suna yara Uncle Zaid ne discipline master. Idan sun yi laifi shi ke hukunta su, shi yasa suka tashi da matuƙar son junansu. Wannan kenan. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!